Barkamu da saduwa a wannan yammaci na Talata, daren Laraba, yau 4 ne ga watan 9, watan Ramadan, bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallama daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1446, wanda kuma ya dace da 4 ga watan 3, hijirar miladiya 2025. Ci gaba da karatu na tafsirin Alkur'ani mai girma. Don ba manta ba, jiya mun tsaya na ƙarshen aya ta 49 cikin wannan sura mai albarka, Suratu Maryam. Yau za mu koma mu fara daga kan ta 48 sai mu ci gaba. Wannan tafsiri yana zuwa mana ne daga wannan masallaci namu mai albarka, masallaci Ihya'us Sunna da ke wannan unguwa ta Fantami a nan cikin garin Gombe, fadar jihar Gombe. Muna addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara wannan gari namu albarka da sauran garurukanmu gaba ɗaya. Ina ga kai tsaye babu wani tambaya a hannu, za mu shiga karatu insha Allah. Wala hawla wala quwwata illa billah. Mai Allah ya ce?
بسم الله الرحمن الرحيم. وأعتزلكم وما تدعون من دون الله وأدعو ربي عسى ألا أكون بدعاء ربي شقيا.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana ba mu labarin Annabi Ibrahim da mahaifin shi. Bayan tattaunawa ta gudana tsakaninsu da mahaifin shi, a ƙarshe ya ce da baban shi: "Salamun alaik, amincin Allah ya tabbata kanka ya babana, sa'astaghfiru laka rabbi, da sannu zan nema maka gafara a wurin Ubangiji na, innahu kana bi hafiya, Ubangiji na kasance hafiyan, wato mai haba-haba da ni, wanda yake ainihin tausasa min, yake tausaya mini, wanda ya min gamun katar zuwa ga ainihin daidai." Duk wanda yake haba-haba da kai, yana ƙaunanka, in ka tambaye shi abu ai zai baka. To shi yasa ce innahu kana bi hafiyan, tabbas Ubangiji na dangane da ni ya kasance hafiyan, yana haba-haba da ni, bi ma'ana yana da yaƙini Ubangijin shi yana ƙaunan shi, saboda haka zai nema mahaifin shi gafara. Sai Allah ya ce wa a'tazilukum, zan ƙaurace muku, wa ma tad'una min dunillah, da abin da kuke kira wanda ba Allah ba. Ni kan ba abin da zan kira sai Allah. Inna ma ilahukum ilahun wahid, ubangijin ku abun bauta Ubangiji ne guda ɗaya. Sai ce wa ad'u rabbi, zan kira Ubangiji na, tunda ku kuna kiran gumaka. Sai ce asa Allah akuna bi du'a'i rabbi shaqiya, ina sa rai, ina fatan kar na zamo taɓaɓɓe, kar na zamo mara arziki dangane da kiran Ubangiji na. Wannan kuma ɗabi'a ce ta annabawa, idan suna roƙon Allah sukan ce muna sa rai ba za mu zamo taɓaɓɓu ba don mun roƙe ka, bi ma'ana ba za ka hana mu abin da muka roƙa ba. Yasa Annabi Zakariya alaihi salam a lokacin da yake roƙon Allah ya bashi ɗa, sai ce wa lam akun bi du'aika rabbi shaqiya, ya ce ban da ɗai ban zamo mara arziki ba, ban zamo taɓaɓɓe ba dangane da roƙonka. Wannan ma da na roƙa na san zaka bani. Yasa idan zaka roƙi Allah ana so ne ka roƙe shi da yaƙini. Kar ka roƙi Allah kana kokonto zai karɓa ko ba zai karɓa ba, shikenan al'amari ya lalace. Ina fata an gane. Shi yasa Allah ce baya karɓan addu'a min qalbi ghafilin lahin, bai karɓan addu'a daga zuciyar wanda yake gafalalle, yana karɓan addu'a ne daga zuciyar mai yaƙini. Idan ka roƙi Allah da yaƙini, to tabbas Allah kuma zai ainihin amsa maka. To sai Allah ya ce mi falamma atazalahu.
فلما اعتزلهم وما يعبدون من دون الله وهبنا له إسحاق ويعقوب وكلا جعلنا نبيا ووهبنا لهم من رحمتنا وجعلنا لهم لسان صدق عليا.
Ya ce falan ma'tazalahum, a lokacin da ya ƙaurace musu, wa ma ya abuduna min dunillah, ya ƙaurace wa abin da suke bauta wanda ba Allah ba, sakamakon wannan wahabna lahu Ishaqa, sai muka bashi kyautan da Ishaq, wa Yaqub, da kuma Yaqub. To Annabi Ibrahim ya samu wani abin da kusan babu annabin da ya same shi. Shi annabi yana raye, Ya haifi ‘ya'ya su zamo annabawa, kuma ya samu jika shi ma annabi. Ina fata an gane, ya haifi Ishaqa annabi, aka haifi Yaqub shi ma annabi. Ke sa Allah ce wa habna lahu Ishaqa wa Yaquba nafila. Ina fata an gane, na bashi Yaqub, na bashi Ishaqa ƙari akan Yaqub, akan Ishaqa din, shine nafilatan, bi ma'ana daɗi akan falalan da muka mishi. To a nan da Allah ya ce ya bashi da Ishaqa, ya bashi jika Yaqub, ya ce wa kullan ja'alna nabiyya, dukkan su biyun mun sa su zamo annabawa. To ƙarƙashin wannan, Annabi Ibrahim alaihi salam yana da 'ya'ya guda biyu manya maza wanda Qur'ani ba mu labari, akwai Isma'il, akwai kuma Ishaq. To zance mafi ƙarfin dalili kuma zance mafi inganci shine ɗan shi na fari shine Isma'il, saboda ya zauna tsawon shekaru bai samu haihuwa ba. Wasu malamai sukan ci ya haura shekara 100, an gane ko, ya kai shekara kusan 120 kafin ya samu ɗa Ismail. Tsakanin Ismail kuma da Ishaqa ya kai wajen shekara 13, bambancin shekaru da ke tsakaninsu. To matarsa ta farko, mahaifiyar Ishaq, ita ba ta haihuwa, kuma sun jima tare tsawon shekaru masu yawan gaske babu haihuwa, kuma bai ƙara aure ba. Ina fata an gane, yila saboda soyayya. To sai ya yi tafiya zuwa ƙasar Misra da shi da matar. To sai zanto suka je wani garin da shi kuma sarkin garin matuƙar ya ga matar da ta mishi to zai ƙwace ta. Sai ya ji labarin wani ya shigo da wata kyakkyawan mata, matar annabi ai ba magana. Sarki sai ya ce a kira su. To sha Annabi Ibrahim yana da labarin wannan sarkin azzalumi ne. Sai ce idan muka je aka tambaye ki, karki ce ke matata ce, dan shi bai kwata sai matan aure. Idan ba matarka bace shikenan, in kanwarka ce ko antinka ne shike, amma in dai matarka ce sai ƙwace. Shi kuma irin zalunci shi kenan. Ta ce idan muka je ki ce ke yar uwata ne, kar ki ce ke matata ce. Annabi Ibrahim ya yi ƙarya? Malamai suka ce bai yi ba. Ai a lokacin shi da ita ne kaɗai musulmai a wannan garin, yar uwarsa ce ta musulunci. Innamal mu'minuna ikhwatu, almuslimu akhul muslim. Abin da ke nufi kenan. Da suka je sai wannan wace ce? Yace yar uwata ce. Yace a to inda haka ne zan baka mata ka aura. Yace to ina so. Sai aka kawo mata aka jera mishi ya zaba. Sai ita matar sai ta ce mishi ka zaɓi wannan, ta nuna Sara, ta ce dan na ganta budurwa ce, akwai alamun za ta haihu, tun da ni shekaru sun ja, kuma ina so ka samu aihuwa. Kaga mata masu imani ko? Idan wata ce mara aihuwan za ta nemo a taro a lalace, saboda tana bakin cikin a ce ita bata aihu ba, wata ta shigo ta aihu, sai a fara bin bokaye. To su Allah ne a gaban su, aljanna suke nema. To kawai da aka ainihin nuna masa ita, ɗauki wannan, sai ya ɗauka, sai ya karɓa. To sakamakon wannan abun da ta yi, ita ma sai Allah ba ta aihuwa, saboda ta zaɓa mishi wannan ne da niyyar dan a samu aihuwa. Allah sai kalli kyakkyawan niyyanta, sai ita ma ainihin ba ta da. To wannan wacce aka bayar ita ta fi Ismail. Ina fata an gane. Shi yasa Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam yake kiran Misrawa da ainihin akwai surkuta tsakaninmu, surkuta guda biyu. Na farko kakan shi Annabi Ibrahim, tunda Ismail shine ta tsatson shi Laraba suka fito, shi kuma Ishaqa ta tsatson shi ne Yahudawa suka fito. Ke yasa ake kiran shi da Abul Arab, baban Larabawa, shi Annabi Ismail. Shi kuma Ishaqa ta tsatson shi ne Yahudawa suka fito, amma daga gidan Annabi Yaqub. Ke sa Yaqub ya ke kira da baban Yahudawa. An fahimci wani abin da kyau, shi ne Isra'ila din. Isra'il bi ma'ana Yaqub ko Abdullahi. To me zai faru a lokacin da aka bashi wannan ɗan Annabi Ismail? Sai wata kissa ta faru tsakanin shi da mahaifin na cewa a yanka shi, wanda muka faɗa jiya. To kissa ce da take da falala kware da gaske a wajen masu addini. To sai Yahuda suka canja wannan tarihin a cikin littattafan tarihi, suka ce wanda aka je za a yankan nan fa Ishaqa ne ba Ismail ba, saboda falalan ya dawo wurinsu.
Kun fahimci wannan abin da kyau? Yasa duk malamin da ka ji ya ce ai annabi sai haka ne za a yanka ba Isma'ila ba, to ya zame ne, ya karanta kisoshin Yahudawa ne bai sani ba sai ya ɗauka. Kun fahimci wannan abin da kyau? Za kuma ka gane wannan idan ka karanta Suratu Safi, a Suratu Safati ko Suratu Dawud. A ciki Allah ya ce tun daga kan wa inna min shi'atihi Ibrahim iz ja'a rabbahu biqalbin salim, har ka je can ya ce fa basharnahu bi gulamin halim falamma balaga ma'ahu sa'ya. Kaga annabi Isma'ila ne ai. An gane ko? Sai bayan an gama can sai ce wa basharnahu bi ishaqa nabiyyan min salihin. Kun fahimci wannan abin da kyau? Fa basharnahu bi ishaqa nabiyyan min salihina, bayan an haifi annabi Isma'ila kenan, har ma ya girma an yi attempting din yanka shi. Ina fata an gane. To na kawo wannan ne saboda da aka ce wa habna lahu ishaqa wa Yaquba, kafin nan ma yana da ɗa. An gano wannan abin da kyau? Bayan haihuwa annabi Isma'il da shekaru wajen 10 wannan abin ya faru. Allah sai ce wa kullun ja'alna salihin wa kullun ja'alna nabiyya, duk su biyu mun sa sun zamo annabawa. Sannan annabi Yaqub shi ma ya haifi ɗa kuma Yusuf. To shi yasa Annabi Yusuf, hadisi cikin Tirmizi, annabi ya kira shi da Alkarim, Ibnul Karim, Ibnul Karim, Ibnul Karim. Yace Yusuf ibn Yaqub ibn Ishaq ibn Ibrahim. Shi annabi, baban shi annabi, kakan shi annabi, kakan baban shi annabi. Shi kaɗai samu wannan darajar a cikin annabawa. To saboda haka wannan wa kullun ja'alna nabiyya daraja ce babba a gidan Annabi Ibrahim. Sai Allah ya ce wa habna lahum min rahmatina, ka karanta shi ko? Wa habna lahum min rahmatina, sai muka mishi ainihin kyauta a cikin rahamanmu. Wa ja'alna lahum lisana sidikin, muka sanya musu su dukkan su da Annabi Ibrahim da Ishaqa da Yaquba, muka sanya musu lisana sidikin, harshe na gaskiya. Ma'ana harshen gaskiya, Abdullahi bin Abbas kamar da fassara wannan ayan, da Imamu Malik da Imamu Suddi suka ce muka sanya musu as-sana'ul hasan, kyakkyawan yabo. Ina fata an gane. Aliyan kuma madaukakiya ko kuma maɗaukaki. To shi Annabi Ibrahim dama ya roƙa Allah ya sanya mishi kyakkyawan yabo a tarihi. Ya ce wa ja'alni lisana sidikin fil akhirina, ka sanya min harshe na gaskiya, mutane su dinga yabona har zuwa tashin duniya. To shi roƙa yayi, amma shi annabi mu bai roƙa ba. Allah ce wa rafa'ana laka dhikraka. Kun ga daraja ko? Shi sai da ya roƙa aka bashi, amma annabi Muhammad bai roƙa ba. Allah ce wa rafa'ana laka dhikraka, mun ɗaukaka ambatonka. Idza qala fil khams al mu'adhdhin ashhadu, duk inda za a ci ashhadu sai an sa sunan shi. Wa shaqqa lahu min ismihi liyujillahu wa dhul arshi mahmudun wa hadha Muhammadu. Allah ya raba sunan shi biyu, ya ce wannan sunan shi Muhammadu ne Mahmudu. To waja'alna lahum lisana sidqin, Annabi Ibrahim ne kadai duk addinai suna son shi, Yahudawa suna son shi, Kiristoci na son shi, Musulmi suna son shi, kowa ma na tutiyan ma nashi ne. Yahudawa suka ce nasu ne su kadai, Nasara suka ce nasu ne su kadai. Allah sai ce ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan muslima wa ma kana minal mushrikeen. Annabi Ibrahim bai yahudanci ba, bai yi kiristanci ba, abin da ya hanifan muslima, addinin musulunci. Wa ma kana minal mushrikin. Sai Allah ya ce
واذكر في الكتاب موسى إنه كان مخلصا وكان رسولا نبيا. وناديناه من جانب الطور الأيمن وقربناه نجيا. ووهبنا له من رحمتنا أخاه هارون نبيا.
Allah ce wa zukur fil kitabi Musa. Bayan an gama kissan Annabi Ibrahim da 'ya'yan shi annabi Ishaqa da aka ba da labarin su a taƙaice da annabi Yaqub, sai aka shiga kuma labarin Annabi Musa. Allah ce zukur, ka ambata ka ba da labari fil kitabi a cikin Alqur'ani Musa, labarin Annabi Musa. Innahu kana mukhlasan, Musa ya kasance tatacce zaɓaɓɓe a wajen Allah.
A wata kira innahu kana mukhlisan bil kasra. Ina fata an gane, sai zanto ya kasance mai ikhlasi a wurin ibada, wanda ke kadaita Allah da bauta. In ka ɗauki kira'an mukhlasan, wanda Allah ya zaɓe shi, inni tsafaituka alan nasi bi risalati wa bi kalami fa khudh ma atituka wa kun minash shakirina. Yace ya Musa, ni na zaɓe ka bi risalati, ta hanyar baka manzanci, wa bi kalami, kuma na yi magana da kai babu tafinta. Ina fa kaga wannan ba ƙaramin zabi ba ne ba. Yace inni tsafaituka alan nasi, na zaɓe ka akan mutanen duniya gaba ɗaya, bi risalati, ka zamo manzona, wa bi kalami, kuma ka ji magana ta. Ba wanda ya ji magana Allah in ba shi ba. Ko manzon Allah bai ji magana Allah ba sai bai je saman sama, sai da aka ɗauke shi aka tafi da shi har fadan Ubangiji subhanahu wataala, tafiyan da ke cike da abun mamaki. Mala'ika Jibrilu suka yi tafiya da shi zuwa ainihin Baitul Maqdis. Ita wannan burakan ta ɗauke shi ne daga Makka zuwa Baitul Maqdis, daga nan tafiyan ta ya ƙare. Amma daga Baitul Maqdis zuwa sama ta ɗaya, wannan aikin mala'ika Jibrilu ne. Duk inda aka ji a kwankwasa ƙofa, wane ne? Ce Jibrilu. Wa ke tare da kai? Muhammad. An aika mishi zo ne? Eh, sai su buɗe sai a wuce. Kaga jakadun Allah kenan. Duk da Muhammadu ne sun tambaya an aika ya zo ne. Da suka je saman bakwai, sai Jibrilu sai ya tsaya, ya ce ni tashi na daga nan ya ƙare. Ya ce wa ma minna illa lahu maqamun ma'lum, ba wani ɗaya daga cikin mu mala'iku ba ce yana da iya inda zai iya tashi. Daga nan kan ni ba zan ƙara gaba ba, amma kai ka ci gaba da kufa ya kunu. Kisa shi kaɗai ya je fadan Allah subhanahu wataala, Allah ya yi magana da shi babu tafinta, aka ba shi saƙonni. Allah ce summa dana fatadalla fa kana qaba qausaini aw adna fa auha ila abdihi ma auha ma kadhaba al fuadu ma ra'a. To duk waɗannan ababen da suka faru, annabi ya dawo duniya ya kawo mana sallah, amma wani yana wasa da sallah kuma. Ƙololuwan abin da aka yi fa a tafiya shine karɓo sallah. Duk da ya ce walaqad menene arainahu min walaqad ra'a min ayati rabbihil kubra, ya ga manya manyan ayoyin Ubangiji, ya ga wuta, ya ga aljanna, ya ga Israfilu, ya ga Mika'ilu, ya ga Azra'ilu. Dan shi ba a son gani shi ko ba wanda bai gani ba. To a nan in nistafaituka ala nasi bi risalati wa bi kalami, shine innahu kana mukhlisan din kenan. Amma mukhlasan kuma shine Allah ya zaɓe shi, mukhlisan kuma kai shine wanda yake mai ikilasi, baya shirka a wurin ibada, baya hada kowa a wurin ibada da Allah. Wa kana rasulan, sannan Musa ya kasance manzo, nabiyan kuma annabi. Zaka an ce akwai annabi akwai manzo, akwai annabi akwai manzo, saboda me? Suna da bambanci. Annabi darajar shi bai kai na manzo ba, manzo shine kololuwan daraja. Shi annabi shine wanda Allah ya aiko ya yi aiki da shari'an wani manzon da ya wuce kafin shi. Shi ba ba shi sabon littafi ba, ya yi aiki ne da littafin wani manzo da ya wuce. Shi kuma manzo shine wanda ya zo da sabon littafi da sabon shari'a. Ina fata an gane, dukkan su yan aikan Allah ne, amma wannan da sabon doka ya zo sabuwa fil, wannan kuma ya zo ne jaddada wata dokan da ta gabata. To shine bambanci. To kana rasulan nabiya, duk manzo annabi ne, amma ba duk annabi ba ne manzo. Kun gane bambancin? Kamar da duk mumini musulmi ne, amma ba duk musulmi ba ne ko mumini. Allah sa muna cikin mummunai. Sai Allah ce wa nadainahu, mun kira shi, min janibi turil aimani, daga gefen dutsen turi saina'a ta gefen daman shi. Wa qarrabnahu, muka kuma kusanto da shi najiyan, saboda gani, saboda mu gana da shi mu tattauna. A nan da aka ce wa nadainahu min janibi turil aimani, sai muka kirawo shi, shi Annabi Musa kenan, daga gefen dutsen turi saina'a ta gefen dama. Annabi Musa yana tafiya, to dutsen yana gefen daman shi, sai ji ana kiran shi. Falamma ja'aha nudiya an buri kaman finnari wa ma haulaha wa subhanallahi rabbil alamin ya Musa innahu ana Allahul azizul Hakim. Shine kiran da aka mishi kenan cikin suratul Namli. Amma cikin suratul Shu'ara, falamma ataha nudiya min shati'il wadi al aymani fil buq'ati al mubarakati min ash-shajarati Sai me? An ya Musa inni ana Allahu rabbul alamin. Haka ne ko? To ya ce ya Musa kawai ji ana kiran shi, saboda kada ya tsore ta aka ce inni ana Allahu rabbul alamin, inni ana Allahul azizul Hakim, Ubangijinka ne ke kiranka. Allah ya sanya mishi nutsuwa kuma suka gana da Allah. To shine wana dainahu, mun kira shi inji Allah. Nunul uzma ce, Allah ne kira shi shi kada ma ya ce mun yi abu kaza. Ke sa ka sarakuna ma ke magana, e mun ce ayi kaza, e ko mun hana abu kaza. An gane ko? Nunul uzma ake ce mata, nunun ta nuna girma, wanda ko dan adam ya amfani da ita idan mai mulki ne ya halatta, ba shirka bace ba a wajen malamai. Ina fata an gane. Yasa sarakuna su ci gaba da yi wana dainahu min janibi turul aymani. Amma ya kasance mai ke zuciyanka, kar ka ɗauka kai ma Allah ne. Amma in kai ne saboda jin iko da sarauta, ai sarauta akwai iko a ciki, ko ba haka ba? Ikon ma shine sarauta, in babu iko babu sarautan ai. Yawwa, kar ka ji wani sarki ya ce mun ce kaza ka ce yayi shirka, a ba shirka ba ne ba. Allah ya ce wa qarrabnahu, mun kusanto da shi najiyan saboda mu gana da shi. Sai ya ce wa habna lahu min rahmatina, mun mushi kyauta daga cikin rahamanmu. Akhahu Haruna nabiyan, muka sanya Haruna ya zamo annabi, dan uwan shi Haruna ya zamo annabi. A duk duniya babu wanda aka roƙa mishi annabta in ba Annabi Haruna ba. Shi roƙa mishi aka yi. Annabi Musa da aka ba shi annabci, abin da ya fara cewa shine rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa halul uqdatan min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli Haruna akhi ushdud bihi azri wa ashriku fi amri. To da ya roƙa, Allah ya ce mai a ƙarshe? Qala qad utita sulaka ya Musa. To babu wanda ya taɓa roƙon wani annabta in ba wannan ba. Ya roƙa kuma aka bashi. Yasa malamai suka ce babu wanda aka mishi alfarma, ya nemi alfarma wacce ta dace kuma aka amfana in ba Annabi Musa ba. Da aka ba shi dama sai ya ce ɗan uwana Haruna a mai da shi annabi, kuma ya faɗi dalili, ya ce inni akhafu an yaqtulun, dan ni na gudu daga Misra, ina tsoron na koma a kashe ni. Ya ce abu na biyu, wa akhi Harunu huwa afsahu minni lisanan fa arsilhu mai rid'an yusaddiquni inni akhafu an yukadibu. Yace shi Haruna ya fi ni fasahan magana. Annabi Musa yana da i'ina, an ana inji yan Kano ko mu nan muna ce masa i'ina. To Annabi Musa yana i'ina idan yana magana tun yana yaro. An gane ko? To sai ga yaushe zai je gaban Fir'auna muƙabala da i'ina? Ba zai yiwu ba. Fir'auna kuma Allah ya bashi fasahan magana ga kaifin tunani. Ka san Allah baka shugabanci sai ya baka basira, ko da shugabancin tsiya ne, wani lokaci kuma ya toshe ma basira. Allah yana abin da ya gada ba. To Fir'auna bayan jabbaranci da takabburanci da kafirci, Allah kuma sai bashi fasaha. To Annabi Musa ya san shi tunda a gidan ya girma, sai ce to a haɗa shi da Haruna, in dai baki ne Haruna yana da shi. Kamar Ja'far bin Abi Talib, wan Sayyidina Ali, Allah ya bashi fasahan magana. Shi yasa da aka je gaban Najashi sarkin Habasha, ya ce kar kowa ya magana, ni kaɗai zan yi magana, don wani sai ya kwafsa, ko ba haka ba? Yace kar kowa ya magana, a bari da gani sai shi. Duk mukabalan da aka yi Jafar ke magana. Ƙarshe sai da Najashi musulunta. Ina fata an gane. To shine a nan ya ce wa habna lahu min rahmatina, mun mishi kyauta daga cikin rahamanmu. Akahu Haruna, dan uwan shi Haruna, nabiyan, muka sa ya zamo annabi. Wannan ba karaman falala bace ba. Annabi Harun ya zamo aminin Annabi Musa, bayan kuma wan shi ne, uwa ɗaya uba ɗaya, ya zamo mataimaki duk inda suke tare, amma ya riga Annabi Musa rasuwa. An gane ko? Shi yasa da wannan malamai suke raddi ga yin shi'a cewar suka ce wai Allah ya sanya Sayyidina Aliyu ya zamo mataimakin annabi irin Haruna da Annabi Musa. Shi yasa shi kamata ya zamo khalifa bayan rasuwan annabi. Sai muka ce musu ai kun manta Haruna ya riga Annabi Musa rasuwa. Ban gane ko kun gane ba. Inda a ce Annabi Musa ya riga rasuwa, Haruna ya ci gaba da shugabanci, sai ku kawo wannan magana. To Annabi Musa, Haruna ya riga shi rasuwa, bayan Annabi Musa ya rasu, Yusha'u shi ya ɗauki wannan jagoranci. Da ma Yusha'u ka ce ma da kun huta, amma Allah sai batar musu da basira, suka ce annabi Harun. Sai Allah ya ce mai
واذكر في الكتاب إسماعيل إنه كان صادق الوعد وكان رسولا نبيا. وكان يأمر أهله بالصلاة والزكاة وكان عند ربه مرضيا.
Allah sai ce wa zukur, ka ba su labari ya kai wannan annabi mai girma sallallahu alaihi wasallam, fil kitabi, a cikin littafi, Isma'il, labarin annabi Isma'il. Kaga shi sai aka ware shi a gefe. Kusan saboda me? Za ku ji dalili. Sai Allah ce innahu kana sadiqal wa'adi, tabbas shi Isma'il ya kasance mai cika alƙawari, mai gaskiyan alƙawari. Duk annabawa haka suke. To sai ce wa kana rasulan nabiyya, ya kasance manzo kuma annabi. Ke sa aka ware shi a cikin Ishaqa da Yaquba, duk da ubansu ɗaya, amma su dukkan su annabawa ne ba manzanni ba. Ina fata an gane. To saboda darajan annabi ba ɗaya ba ne da darajan manzo, rasul ya fi na annabi. To sai aka ware Ismail, ba sa shi a cikin lissafin Ishaqa wa Yaquba ba. Da sai a ce wa habna lahu Isma'ila wa Ishaqa wa Yaquba, ai darajar shi ya fi nasu, sai aka ware shi. Ina fata an gane. Shi yasa aka masa kissan shi ta musamman, bai shigo cikin taron dangi ba. Wa dhukur fil kitabi Isma'il innahu kana sadiqal wa'di, ya kasance mai cika alƙawari, mai gaskiyan alƙawari, baya saba alƙawari. Malamai suka ce annabi Isma'il a tarihin shi bai taba alƙawari ya saba ba, kowace iri. In dai kun yi alƙawari sai ya cika. Daga cikin alƙawari mafi girma, alƙawarin da ya mahaifi shi, da ya ce na yi mafarki an ce na yanka ka, ya ce bismillah. Ce to gobe, ya ce Allah kai mu. In wani da guduwa zai, ko ba ka ba, ba inda ya je. Wasu malamai suka ce washe garin ma shi ya zo, baba ya lokaci ya yi fa. Baban na jan kafa, shi yana ƙara cina mishi a zartar da umarnin Ubangiji. Ina fata an gane. Sannan sadiqal wa'adi, ya cika baban shi alƙawari, dan ya ce satajiduni insha Allahu minas sabirina, insha Allah zaka same ni mai haƙuri. To shi yasa cika wannan alƙawari. Har sai da aka zo za a yanka, sai mala'ika Jibrilu ya kira shi, wa fadainahu bi zibhin azim. To sai aka ce na abu na biyu, sadiqal wa'adi, ya taɓa alƙawari da wani mutum. Imamu Ibn Kasir ya kawo cikin tafsirin shi da Imamu Al-Qurtubi. Annabi Isma'il wani alƙawari da shi, mu haɗu a wuri kaza lokaci kaza. Sai kama hanya ya tafi. Daidai lokacin ya iso, shi mutumin kuma sai ya manta, ila ɗan sabgogi ne, ya manta masu yi alƙawari. Shi ya zauna yana jiran shi har washe gari, kar ya tafi ya zo bai same shi ba, dan ba su ajiye daga ƙarfe kaza zuwa ƙarfe kaza ba, kawai mu haɗu a wuri kaza. Ya zo ya zaman dirshan a wurin, a ne yake sallah, kar ya tafi mutumin ya zo shi a ce bai cika alƙawari ba. Haka ya wuni ya kwana a gun, aka yi ta neman shi. Mutumin sai ya cina ya ce ina ganin fa wanan nan yana wurin da muka yi alƙawari. Sai je ya same shi, ya ce har yanzu kana ne? Ce to alƙawari muka yi da kai. Ina fata an gane. To wannan shine musulunci ba. Kun fahimci wannan abin da kyau? Mun karanta jiya, Fir'auna da ya ɗauki alƙawari sai bai cika, da shi da Mashita wacce take yarsa kitso, ta ce ka taimaka ni da 'ya'yana a samu a cikin likafani guda ɗaya abun ne. Ya ce na miki alƙawari. Da aka kashe su, mai ce mu cika mata alƙawari. Kun fahimci wannan abin da kyau? Shi yasa hatta kafaran Makka idan suka yi alƙawari da annabi sun cika. Da aka yi Hudaybiya, su suka dawo suka ce a warware alƙawarin nan, sun fasa, saboda alƙawari ne na zalunci. Annabi ya ce ya yadda, duk wanda ya musulunta kar ka karɓa ka dawo mana da shi, ya ce na yadda. Duk wanda ya bar musulunci ya shigo cikin mu za mu riƙe, ya ce na yadda. A daina rubuta Muhammadu Rasulullahi, sai dai Muhammadu bin Abdullahi, ya ce na yadda. Sai na Umar ya ce wa lafiya kuwa, komai a ce an yadda ana zalunta mu. Abubakar ya ce baka san annabin Allah ba ne, ana mishi wahayi fa. Kaga as-siddiqu din kenan. Ina fata an gane. Shi yasa da ya je Isra'i da Mi'raji ya dawo, ya ce ya je har saman bakwai ya dawo cikin dare ɗaya. Kafirai suka ce ba shi da hankali. A lokacin da yake ba da labarin, sai na Abubakar baya wurin, ya tafi bayan gari ne, dawo aka tare shi a Makka. Yau fa abokinka ya zo da sabon labari. Me ya ce? Ya ce wa a cikin daren jiya an ɗauke shi zuwa Baitul Maqdis. Kai ka sani wata nawa muke mu je mu dawo a raƙuma da dawakai. Ko kuma daga nan ma an ɗauke shi har saman bakwai. Ya ce in shi ya faɗa na yadda. Ya ce tabbas ya je shi.
Ce wallahi in bai je ba zai faɗa ba. Aka ce ka fi shi hauka. Ke sa aka ce mishi as-siddiqu. Duk abin da annabi ya faɗa kafin ya ƙarisa man shi ya gaskata, bai taɓa kokonto daidai da sakan ɗaya ba. To sadiq alwa'd kenan. Sannan wa kana rasulan, ya kasance manzo, nabiyyan kuma annabi. Wa kana ya'muru ahlahu bis salati, ya kasance na umurtan matashi da 'ya'yan shi, shine ahal. Domin kalmar ahal farko mata ke shiga ciki. Ke sa duk wanda ya ce wai shi yana son Ahlul Baiti amma banda matan annabi, to kwata kwata ma bai san larabci ba. Dan Qur'ani ba wanda ya kira da Ahlul Baiti ma in ba mata ba. Ina fata an gane. Idan ka ɗauki kissan Annabi Muhammad alaihi salatu wasallam da matan shi, Allah ya yi ya nisa annabi, ya kira su har sau nawa? Ya ce in kuntunna turidinal hayatad dunya wa zinataha fata'alaina umatti'kunna wa usarrihukunna sarahan jamila wa in kuntunna turidna Allah wa rasulahu wad daral akhirah fa inna Allah a'adda lil muhsinati minkunna ajran azima. Ya nisa annabi man ya'ti minkunna bi fahishatin mubayyinatin yudha'af laha al'adhabu dhifayn wa kana dhalika 'ala Allah yasira wa man yaqnut minkunna lillahi wa rasulihi wa ta'mal salihan nutiha ajraha marratayn wa atadna laha ajran karima. Ya nisa annabi, su ake kira? Ya nisa annabi, ya nisa annabi. Karshe sai Allah ya ce me? Da ya zo yana magana ya lissafo, ya ce wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatil ula wa aqimna salata wa atina zakata wa atina Allah wa rasulahu. Sai ce me? Inna ma yuridu. Aha, ci gaba arama. Ahlal baiti wa yutahhirukum tatahira. Kaga matan annabi ya ce ahlal baiti wa yutahhirukum tatahira. Ka koma cikin suratu Hudu, isa Annabi Ibrahim da matar shi, ai abin da mala'iku suka ce da ita, rahmatullahi wa barakatuhu alaikum ahlal baiti. Ahlul Baiti shine matan mutum, ko da ƙwaya ɗaya ce kuma. Shi yasa aka ce mata ahlal baiti ita kadai. To shi yasa ka zo ka ce mata annabi ba sa cikin Ahlul Baiti, kawai da Nana Fatima ne da Aliyu da 'ya'yansu, wannan kawai son zuciya ce. Ina fata an gane. Mata annabi su ne ahlul baitin farko, Nana Khadija da duk wanda suka bi bayanta, daga nan sai 'ya'yan shi gaba ɗayansu guda bakwai, daga nan sai jikokin shi, sai 'yan uwan shi kuma, ba Aliyu kaɗai ba. Abbas Ahlul Baiti ne, Aqilu Ahlul Baiti ne, Jafar Ahlul Baiti ne, Aliyu Ahlul Baiti ne. To takaita shi a gidan Aliyu kaɗai, ai ba shi kaɗai ba ne dangin shi, dangin annabi musulmai gaba ɗayan su Ahlul Baiti ne. Kun fahimci wannan abin da kyau? To sai ya ce wa kana ya amuru ahlahu, ya kasance na umurtan matar shi bis salati da sallah, wa zakati da fidda zakka, wa kana inda rabbihi mardiya, ya kuma kasance yardajje a wurin Ubangiji shi. To a nan sai malamai suka ce idan ka duba ya amuru ahlahu bis salati, umarni yake musu ku yi sallah, kuma haka aka gaya annabi, wa amur ahlaka bis salati wastabir alaiha la nas'aluka rizqan nahnu narzuquka wal aqibatu littaqwa, cikin suratu Taha. To nan yana nuna mana girman sallah dan uwa, kamar da muka faɗa jiya. Sallah ita ce ibada mafi girma a musulunci. Annabi ce inna bainar rajuli wa bainar shirki wal kufri tarku salati. Abin da ke bambanta ka da kafirci kawai shine sallah. Yasa annabi ce faman tarakaha faqad kafara. Duk wanda ya bar sallah to ya bar musulunci. Wa man aqamaha faqad aqama din. Wanda kuma ya tsaye da sallah to ya tsaye da addini. Yasa duk aikin da kake, ɗan kasuwa ne kai, ma'aikacin gwamnati ne, lebura ne, ɗan kabu-kabu ne, ɗan kiya-kiya ne, ko me kake, wallahi kar ka yi wasa da sallah. Ka ga mutum ya je gona ya dawo, wai yana sallah azhar da la'asar da magriba da isha. Akwai bala'i saboda wannan. Dan Allah zuwa gona abun daɗi ne, kuma ka je ba za ka yi sallah ba. Bala'i biyu kenan fa, zulmatun kenan. Wata ran ina zaune a masallaci bayan sallar magariba, na ga wani mutum mai talle ya zo ya yi sallar azahar da la'asar da magariba. Na ga yana ta salloli kuma gaba ɗaya bai minti 10 ba ya gama. Cap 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 cap, assalamu alaikum.
Ya gama sallolin raka'a 11, azahar huɗu, lasar huɗu, magariba uku. Sai na kira shi muka gaisa. Na ce, nafilfili kake ne sallan asham ko kuma? Wallahi wai bai samu yin azahar ba da la'asar. Na ce, ai baka samu magariba ba, mutum ka zo mun jima da gama magariba. Na ce, amma fa gaba ɗaya sallan nan baka yi minti 10 ba. Wa ai malam, abun ne sai a hankali. Na ce, ai ba magana sai a hankali, bala'i ne ka haɗu da shi har tashin kiyama. Na ce, ai kamata ka nitsu ka yi sallah mai kyau kuma akan lokaci, ka roƙi Allah ya raba ka da wannan sana'an ma daga. Ina fata an gane, kana cikin wahala kuma kana wasa da sallah, ai masifa biyu kenan. Shi yasa duk inda kake an kira sallah, wallahi ka yanke ka je kai sallah. Duk abin da kake, ko karatun Qur'ani ne, in yana ka sallah, karatun Qur'ani ya zama haramu. Balle a caɓa, balle tuka mota, balle noma, balle kaza, balle aikin gwamnati, balle wani ne, ko menene shi. Kun fahimci wannan abin da kyau? Kar ya hana mutum sallah. Annabawa ma, wa kana ya'muru ahlahu bis salati. Mafi girma abin da annabawa suka zo da shi bayan tauhidi shine a tsaye da sallah. Bayan tauhidi a tsaye da sallah. To saboda haka mu daina wasa da sallah a duk halin da muke ciki, mu bar abin da muke mu je mu yi sallah, sai Allah ya sa mana albarka cikin wannan sana'ar tamu, cikin wannan harkokin namu. Dan a lokacin da kake sallah fa kana ganawa ne da Ubangijinka. Kuma annabi ya ce duk abin da ka roƙa cikin sujjada ana karɓa, addu'an da kai bayan ka gama sallah ana karɓa. To a daidai lokacin da ya kamata ka roƙi Allah, ya Allah ga halin da nake ciki, kamar kana fushi da Allah kenan. Saboda haka mu gyara, sai Allah ma ya gyara mana. Sai Allah ya ce ni Allah ba mu ikon gyarawa. Na'am, na fassara shi.
واذكر في الكتاب إدريس إنه كان صديقا نبيا ورفعناه مكانا عليا.
Kafin mu shiga wannan, a cikin gaban wajen innahu kana sadiqal wa'adi, cewa Ismail ya kasance mai cika alƙawari. Malaman fiqh suna tattauna wani abu a wannan gaba. Akwai buƙatar kafin mu wuce bari mu dan tattauna shi. Suka ce cika alƙawari wajibi ne ko mustahabi ne? Malam Usman. Ka san malaman fiqh suna da zurfin tunani a kowace gaba ta wata aya. In yana alaka da fiqh, ya ce maka wajibi ne ko kuma mustahabbi ne? Wajibi ne saboda me? Malamai suka ce, malamai sun yi magana guda uku a nan. Barin kawo mana shi. Magana na farko, malaman da suka ce mustahabbi ne. Zan kawo shi ne a babin amanan ilimi, mu faɗi wanda ya fi ƙarfin dalili. Malaman farko suka ce mustahabbi ne, aka ce saboda me? Suka ce domin idan yanzu na maka alƙawari cewa zan baka abu kaza, sai na rasu ban baka ba, ijma'in malami shine ba za a baka ba, matuƙar ban rubuta abin ba. In dai da baki kawai na gaya maka, ban kira mutane na sun zamo shaidu ba, kun gane ko? To ba wajibi ba na cika wannan alƙawarin, sai dai in na yi wasiya da shi, in na mutu a ba wani kaza, wasiya da rubutu ko kuma a baki. Sai suka ce saboda haka ba wajibi, inda wajibi ne dole a baya, dan alƙawari yayi. Misali ya ce ka zo gobe zan baka 100,000, kana zuwa aka ce ya rasu. An samu matsala ko? Musamman halin da ake ciki. To sai suka ce akan wannan dalili ijma'in malamai ba su da saɓani ta ba za a baka wannan kuɗin ba, sai dai in ya bar shi a rubuce ko ya bar wasiya da baki. Abu na farko kenan, shine hujjansu. Malamai na biyu suka ce wajibi ne. Aka ce me hujjanku? Suka ce ya tabbata a cikin hadisi, Sayyidina Jabir dan Abdullahi, Allah ƙara masa yadda, annabi ya masa alƙawari, ya ce idan aka zo da dukiyan Bahrain, an tafi yaƙi ne, idan aka zo da ganima na Bahrain zan baka hakaza wa hakaza wa hakaza, cikin tafin hannuna hassa uku na dinare. Idan aka zuba dinare, annabi sai ya cika hannun shi ya bashi dinare. Da kun san nawa ne yanzu? Ya fi 500,000 duk ƙwaya ɗaya. Ina fata an gane. To sai ya ce, annabi ya ce zan cika hannuna da dinare in baka, in ƙara cikawa in baka har sau uku. Kafin a dawo daga Bahrain sai annabi ya rasu.
Jabir yana nan yana lissafi. Miliyoyin kuɗi aka bashi. Sayyidina Abubakar ya san an yi wannan abin, bai sani ba, kuma shine khalifa. Da aka zo da dukiyar Bahrain lokacin Abubakar As-Siddiq, sai ce duk wanda ke bin annabi bashi ya zo mu biya shi. Duk wanda annabi masa alƙawari bai cika ba ya rasu ya zo mu bashi. Ba wanda ya zo he Jabir. Jabir ya kasa hakura. Ba wani magana an yafi. Ya sa annabi yana aljanna. Kawai a bashi kuɗin shi. Ko ba haka ba? Da ya zo shi ya ce annabi ya min alƙawari in an zo da dukiyar Bahrain zai bani haka za wa haka za wa haka za. Abubakar Siddiqu ya ce a kawo dinarin Bahrain, aka zuba, ya ɗiba a hannun shi haka. Da ya zuba sai ya ce a ƙirga a ga nawa ne. Sai aka dinare 500. Sai ce to za mu baka dinare 1500 kenan. Ina fata an gane. Aka ƙirga dinare 1500 aka bashi. Yasa aljihun shi ya gaba. Sai Allah ji kan manzon Allah. Alaihi salatu wassalam. To sai suka ce in ba wajibi ba ne Abubakar Siddiq ba zai biya ba. Ya ce a to ai shikenan kuma ruwa ta sha. Suka ce tunda Abubakar ya biya nuna cewa wajibi ne. Sai magana na uku, malaman da suka ce eh, akwai inda yake zama wajibi, akwai inda yake zama musahabi. Suka ce idan zai iya jefa mutum cikin masifa, wajibi ne ka cika. Misali, mutum ne an kore shi a gidan haya, an ba shi notice in baka tashi ba zuwa rana kaza za a watsar da kayanka. Ya zo ya gaya maka ce to ka je ka nemi gida zan biya maka. Ya je nemi gida aka samu, ya zo ma bayani, kuma ranar tashi ya yi ko a watsar da kayan shi. Suka ce wajibi sai ka cika. Ina fata an gane. Da in baka cika ba za ka jefa shi a cikin fitina da shi da iyalan shi. Ko kuma yana neman aure, ka ce ran ɗaurin aure ka zo zan biya sadaki. Ya zo shi ƙarfe 11:30 zai tafi masallacin Juma'a da shi da wakili. An zo karɓar sadaki, suka ce wajibi ka biya. Dan in baka bayar ba auren ne yana cikin matsala. Wataƙila ko ba shi da wannan sadaki. Ya suka ce to sai an kalli wani irin alƙawari ne. Ina fata an gane. Amma in wanda kawai ba zai jefa cikin abin da ba dole ka cika ba. Magana ta uku kenan. A cikin wanne ne zance mafi inganci? Malaman da suka ce wajibi ne. Aka ce me hujjan ku? Suka ce cika alkawari siffa ce ta annabawa da mutanen kirki. Saba alkawari kuma ya tabbata hadisi siffa ce ta munafukai. Annabi ya faɗa cikin hadisi ingantacce alaihi salatu wassalam, ya ce ayatul munafiqi thalathu, ayoyin munafukai guda uku ne. Sai ya ce idza haddasa kazaba, in zai yi magana zai yi ƙarya, kisa ƙarya siffa ce ta munafukai. Wa idza wa'ada akhlafa, in yayi alƙawari kuma sai ya saba, baya cika alƙawari. Suka ce ta duk abin da zai mai da kai munafiki wajibi ne ka guje shi, wajibi ne ka aikata abin da zai fidda kai daga sahun munafukai. Wa idza atmina khana, in an bashi amana kuma zai ha'inci. Suka ce to waɗannan dukkan su farilla ne barin su. Ina fata an gane. Wajibi ne ka aikata kishiyoyinsu, cika alƙawari, faɗan gaskiya da kuma riƙon amana. Ina fata an gane. To shi yasa zance mafi inganci cika alƙawari wajibi ne in kai, in ba za ka yi ba to kar ma ka fara. Ina fata an gane. Yasa ka wannan ƙalubale ne ga mu gaba ɗaya, ba wa 'yan siyasa kaɗai ba. Ba 'yan siyasa ne kaɗai ba sa cika alƙawari ba, galibin mutane ɗaiɗai kuma ba sa cika alƙawari. Mutum zai shirya ma ƙarya, ya gama ɗora ka a ainihin awon igiya, ka zauna sai lokaci ya kuma ya zame. To wannan haramun ne a musulunci. Ina fata an gane. Allah ya sa mu dace. Allah ce wa dhukur fil kitab Idris, ka ba da labarin annabi Idris a cikin littafi. Innahu kana siddiqan, lalle Idris ya kasance Siddiq, mai yawan gaskiya, nabiyan kuma annabi. Siddiqan mai yawan gaskata Ubangiji shi, yadda muka fassara jiya, mai yawan gaskata ubangijin shi, nabiyan kuma annabi. Wa rafa'nahu makanan aliyya, haƙiƙa mun ɗaukaka darajar shi zuwa wani wuri maɗaukaki. To a nan sai malamai suka tattauna. Annabi Idris, malamai ba su da saɓani cewar shine annabi na farko a ban ƙasa bayan annabi Adam. An gane ko? Bayan annabi Adam ba a yi wani annabi ba sai annabi Idris. Amma manzo kuma annabi Nuhu shine na farko. Ina fata an gane. Kun gane bambancin manzo da annabi ko? To manzo na farko shine annabi Nuhu, amma annabi na farko bayan annabi Adam shine annabi Idris. Kuma tsakanin annabi Nuhu Da annabi Adam shekara 1000. Shekara 1000 kamar da annabi ya faɗa cikin hadisi. To annabi Idris yana cikin annabawa kuma yana cikin siddiqun masu yawan gaskata Ubangiji. Wa rafa'nahu, Allah ce mun ɗaukaka shi makanan aliyya zuwa ga wani ainihin wuri wanda yake maɗaukaki. Malamai sun yi magana guda biyu. Magana ta farko, malaman da suka ce an ɗaga shi zuwa sama ta huɗu tun yana raye. Yana zaune na ibada, sai yake tunanin yanzu wannan ibadan da nake da na mutu fa shikenan, ibada kuma ta tsaya. Sai wani mala'ika ya kawo mishi ziyara, sai yake gaya mishi, Allah ya masa wahayi, ya ce to duk ibadan da za ka yi za a baka lada adadin mutanen duniya gaba ɗaya, ka kwantar da hankalinka. Sai ya ji daɗi, duk da kuma ya ce to mutuwan da ya kuma da sai ta zo. Sai ya ce da wani mala'ika, idan ka koma ka roƙa min Azra'ilu ya ɗan min jinkiri mai da ya ɗan ƙara min lokaci, a ɗan jinkirta mishi, wai yana son ibada da yawa. To sai shi wannan mala'ikan sai ya tafi sama, ya ɗauke shi zuwa sama ta huɗu, suka tafi akan waje je ya nuna mishi aljanna. Suna sama ta huɗu sai ga mala'ika Azra'il ya zo. Sai suka haɗu, sai yana ta dube-dube a sama ta huɗu, sai ya ga wannan mala'ika, ya ce me kake duba? Ya ce ina neman annabi Idris. Ya ce a to aini kuma za mu yi tafiya ne da shi zuwa sama ta bakwai, zan nuna mishi aljanna. Ya ce to ai an turo ne kuma ya ɗauki ran shi. An gane ku? To shi ne aka ce a nan aka karɓi ran shi ne wa rafa'nahu makanan aliyya. Shi an karɓi ran shi ne ma a sama ta huɗu. Kun fahimci wannan abin da kyau? Wannan malamai sukan kawo shi a cikin tafsirai da Imam Al-Qurtubi, amma babu hadisi da ya supporting wannan kissa, amma dai yana cikin littattafai. Wasu malamai suka ce wa rafa'nahu makanan aliyya, na farko annabi ne, babu daraja sama da wannan. Na biyu kuma ya tabbata din yana sama ta huɗu, dan a cikin hadisin Isra'i da Miraji annabi ya ce da naje sama ta huɗu na ga dan uwana Idris. Wannan ya tabbata cikin Sahih Bukhari. To tunda annabi ya ce a gan shi a sama ta huɗu, to tabbas wa rafa'nahu makanan aliyya kenan. Kun fahimci wannan abin da kyau? Wannan dai maganganu ne na malamai, akan kawo su ne saboda ƙoƙarin fahimtar me ake nufi da kalman wa rafa'nahu makanan aliyya. Sai Allah ya ce ula'ika.
أولئك الذين أنعم الله عليهم من النبيين من ذرية آدم وممن حملنا مع نوح ومن ذرية إبراهيم ومن ذرية إبراهيم وإسرائيل وممن هدينا واجتبينا. إذا تتلى عليهم آيات الرحمن خروا سجدا وبكيا.
Allah ce ula'ika, waɗancan waɗanda aka ba ku labarin su na annabawa, allazi an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin, su ne waɗanda Allah musu ni'ima daga cikin annabawa, min zurriyati adama, daga zurriyan annabi Adam. Malamai suka ce min zurriyati adama ana nufin annabi Idris, saboda shine annabin da ke da kusa da annabi Adam. Wa mimma hamalna ma'a Nuhin, da wanda muka ɗauke shi tare da annabi Nuhu a cikin jirgin ruwa, suka ce ana nufin Annabi Ibrahim. Wa min zurriyati Ibrahima, haka nan kuma da zurriyan gidan Annabi Ibrahim, ana nufin Ismail da Ishaq da Yaqub. Wa Isra'ila, da kuma zuriyan Isra'ila. Wane ne Isra'il? Shine annabi Yaqub. Kamar da muka faɗa lokuta daban-daban a wurin tafsiri, kalman Isra tana nufin abdu, Il tana nufin Allahu. Shi yasa Isra'il bi ma'ana Abdullahi. An gane ko? To shi yasa muka ce ya halarta ka sa ɗanka suna Isra'ila. Ya halarta ko bai halarta ba? Na yi tambayar na wurin karatun hadisi ko? Malamai suka ce in ana maganan ya halatta ne, ya halatta, dan suna ne na annabi, kuma ga sha Qur'ani. An samu kuma kana karanta kala haddasana Isra'ilu a cikin rijalus sanan na hadisi. Sai suka ce to amma a irin wannan zamanin bai halatta ba. Suka ce saboda me?
Suka ce saboda ɗanka ya tabbata cewa ka zaɓa wa ɗanka suna na gari, yadda aka ce ka zaɓa mishi mahaifiya ta gari. To idan ka sa masa Isra'il, ko da suna ne na gari, amma akwai wata ƙasa kuma yanzu ta kafirci mai baƙin jini kuma azzaluma mai kashe musulmai, duk inda aka kira ɗanka wani haushin shi yake ji. Ina fata an gane. Yanzu misali ka ɗauki ƙasar Misra, tun 1967 da aka yi yaƙi tsakanin Masar da Isra'il, ita kaɗai ce ƙasar Larabawan da ta yi faɗa da Isra'ila kuma ta yi nasara. To tun daga wannan lokacin aka je aka yi yarjejeniya tsakaninmu da ku ba yaƙi, a yi zaman lafiya, yasa ba sa faɗa. Amma ƙasar Misra ko taku ɗaya sai da suka dawo mata da shi, duk inda suka kama sai da Masar ta dawo da shi. To sai ya kasance gwamnatin Misra tun daga wancan lokacin Anwar Sadat har zuwa kan Hosni Mubarak, har zuwa kan Janar Tantawi, har zuwa kan marigayi Muhammad Mursi, Allah ya mishi rahama, har zuwa kan Abdul Fattah Asisi a yanzu, kusan darasi ake da shi a makaranta na koya wa yara tsanan Isra'ila. Ina fata an gane. Daga cikin darussa tun daga primary school akwai subject ɗin jin haushin Isra'ila, a nuna maka sharrinsu da bala'insu. To yanzu a Misira a ce kana tafiya a cikin gari, wannan na gani da idona, yara suna wasa, ka ce da su "Haza Isra'ili", ai wancan mutumin Isra'ila ne, wallahi sai a fara jifan ka. In kana jin haushi wani kyau ka ce musu "Haza Isra'ili". Ina fata an gane. To a takaicen takaitawa shine, tunda akwai ƙasa mai irin wannan baƙin jinin, duk musulmin kirki yana jin haushin abin da take wa Falastinawa, to bai halatta ba ka sa wa ɗanka suna Isra'il. Ina fata an gane. To Allah sai ya ce wa mimman hadaina wajtabaina, daga cikin waɗanda muka shirye su kuma muka zaɓe su, dukkan annaba gaba ɗaya kenan. Sai Allah ce to daga cikin siffansu, idza tutula alaihim ayatul rahmani, idan aka karanta musu ayoyin ubangijinsu ar-rahman, kharru sujjadan, suna faɗuwa su yi sujjada, wa bukiyan, kuma suna kuka saboda tsoron Allah subhanahu wataala. Bi ma'ana idan ana karanta musu ayoyi na Attaura ko na Injila ko na Zabura ko na Alƙur'ani ko na littafin Annabi Ibrahim, in dai annabawa ne, sai kaga sun faɗi suna sujjada suna kuka saboda girmama Ubangiji da kuma tsoron ubangijinsu. To wannan haka ya kamata Ƙur'ani ya zamo, ba zama kawai abin buki ba. Ina fata an gane. Ba zama a karanta Ƙur'ani kawai don a samu mota ba. Ba ce za ana taron Ƙur'ani kawai a ta gayyaci kowa da kowa Abuja, a mai da Ƙur'ani business. Ina fata an gane. Shi Ƙur'ani littafi ne na ibada. Ibada kuma farko tana buƙatar ikhlasi. Duk abin da ke dan ka burge wani babu lada. Duk abin da ke dan ka burge ni, wallahi babu lada. Ka ɓata kanka lokaci ne. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu din. Fa'budillaha mukhlisan lahu din. Ala lillahi dinul khalis. Kuma annabi ya faɗa cikin hadisi ingantacce alaihi salatu wassalam, inna Allaha la yaqbalu min al'amali illa ma kana lahu khalisan aw kama qala. Allah bai karɓan aiki sai wanda aka yi dan shi shi kadai, ba a yi dan a burge wani ba. To shi sa a je a yi taron kaza, a yi taron kaza, a yi taron kaza, a taro ma na maja misali. Taro da na maja, kun gane Hausan ai. A gayyaci kowa da kowa, da 'yan gargajiya da 'yan bidi'a da kowa da kowa, a zo a taron Ƙur'ani, a yi wa ƙasa addu'a. To wa ce sai an ji Abuja za a yi addu'a? In dai addu'a na Allah da annabi ne. Na farko bidi'a ne ma ka tashi ka tafi Abuja saboda addu'a. Dan Allah akwai shi a Gombe, akwai shi a Maiduguri da Sokoto da Lagos da Port Harcourt da Enugu. Allah yana ko ina. Sai da a ce malaman Gombe su yi addu'a a Gombe, na Sokoto su yi a Sokoto, na Kano su yi a Kano, na Lagos su yi a Lagos. Amma ku taho Abuja addu'a, wallahi bid'a ne. Wallahi tallahi bid'a ne. Business ne kawai ake da alarammomi, ya kamata su gane. Abin da muka faɗa na daidai Allah shi ba mu lada, inda muka yi kuskure kuma Allah mana afuwa. Sai Allah kai mu gobe za mu ci gaba insha Allah. Subhanakallahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.